Gwamnatin tarayya ta gargaɗi yankuna 32 a jihohi 11 kan yiwuwar ambaliyar ruwa mai tsanani daga ranar 14 zuwa 18 ga watan Satumban 2025. Ma'aikatar Muhalli ta ce kogin Gongola, Benue da Neja sun fara cika maƙil, lamarin da ke barazana ga al'umman da ke bakin kogunan. A bana kaɗai ambaliyar ruwan ta kashe fiye da mutane 231, yayin da ta shafi fiye da sama da mutum miliyan 5 a sassa daban-daban na ƙasar. Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Yaura TV. Gwamnatin tarayya ta yi gargaɗin cewa wurare 32 a faɗin jihohi 11 na iya fuskantar ruwan sama mai yawa wanda zai iya haifar da ambaliyar ruwa. Bayanan hakan dai sun fito ne ta bakin Cibiyar Kula da Ambaliyar Ruwa ta ƙasa. Gwamnatin tarayyar ta ce za a sheƙa ruwan sama mai yawa tare da ambaliyar a tsakanin ranakun 14 zuwa 18 ga watan Satumban 2025. Ambaliyar ruwa za ta shafi jihohi 11. Jaridar Daily Trust ta rahoto cewa daraktan sashen zaizayar ƙasa, ambaliya da yankunan gaɓar teku na Ma'aikatar Muhalli ta Tarayya, Usman Abdullahi Bukani ne ya fitar da sanarwar. A cewar sanarwar gargaɗin, jihohin da yankunan da za su fuskanci yiwuwar ambaliyar ruwa a sakamakon mamakon ruwan sama sun haɗa da: a jihar Adamawa dai akwai garin Ganye da Natobi, sai jihar Benue wanda lamarin zai shafi garin Abinsi, Agayo, Gogo, Ito, Makurdi, Odoma da Okpian, sai jihar Nasarawa wanda lamarin zai shafi garin Agima, Rukubi da Odogbo, sai jihar Taraba wanda lamarin zai shafi garin Beli, Sati da Donga, sai jihar Delta wanda lamarin zai shafi garin Umukwata, Abraka, Abo da Omuboma, sai jihar Neja wanda zai shafi garin Rijau, jihar Kebbi kuwa garin Ribana abin zai shafa, sai jihar Kano wanda lamarin zai shafi garin Gwarzo da kuma Ƙaraye, jihar Katsina lamarin zai shafi garin Jibiya, sai jihar Sokoto wanda lamarin zai shafi garin Makera, sai jihar Zamfara wanda lamarin zai shafi garin Ƙauran Namoda, Shinkafi, Maradun, Gusau, Anka da kuma Bungudu. Barazanar ambaliyar ruwa ga yankunan koguna. Ma'aikatar ta yi gargaɗin cewa ƙaruwar ruwa a kogin Gongola, Benue da kuma Neja na iya haifar da ƙarin haɗari, inda ta yi kashedi ga al'ummomin da ke zaune a yankunan kogunan. Jaridar Punch ta rahoto cewa daraktan sashen kula da ambaliyar, Usman Bakoni, ya ce, haka kuma saboda ƙaruwar ruwa a kogunan Gongola, kogin Benue da kogin Neja, ana shawartar al'ummomin da ke cikin kwazazzabai da su gaggauta yin ƙaura. Lallai mutanen da ke zaune a bakin koguna su gaggauta barin garuruwansu domin tsira da rayukansu, sannan hukumomi su ɗauki mataki cikin gaggawa don rage illar ambaliyar. Tasirin ambaliyar ruwa a baya-bayan nan. Wannan gargaɗi dai na zuwa ne kwanaki kaɗan bayan ruwan sama mai yawa a Zaria da ke jihar Kaduna ya tilasta yara 470 barin gidajensu tare da rusa gidaje 270. Ƙididdigar hukumar NEMA ta nuna cewa daga ranar 4 ga watan Satumba, ambaliya ta kashe mutane 231, inda wasu 114 suka ɓace, sannan mutane 607 suka jikkata. A bara, ambaliya ta shafi mutane sama da miliyan 5.200 a jihohi 35 da ƙananan hukumomi 401, ta raba mutane sama da miliyan 1.200 da muhallansu, sannan ta kashe mutane 1,237 tare da jikkata fiye da mutane 16,000.